Rayuwa ana so ya zamanto cewa da zaran kin ga mutum, mace tana da buƙata, kowa ne yana da buƙata, buƙatar ta bayyana wanda ba sai ya buƙaci ya zo ya roƙa ba, to a bashi ba tare da ya roƙan ba ya fi mutunci sama da ya zo ya roƙa. To amma mu ɗabi'an mu yanzu shine da wahala ka ga ai alheri sai an zo an roƙa, ko da za ka mutu ne sai ka roƙa sannan za a baka. To shi kuma wani Allah ya bashi ƙana'a da wadata da zuci da ba zai iya zuwa ya roƙa ba ko da zai mutu da yunwa ne. A irin wannan yanayi idan an gane yanayin mutane, shi sa Allah yake cewa lisa'ili wal mahrum, a ba ma wanda ya roƙa shi ma da wanda ya kasa roƙa ya kame. Mutum ne zaki gan shi yanayin tufar da yake sawa kin gane cewa yana da buƙata, kana da tufa a gida ka ɗauko ka bashi. Yanayin gidanta da kika je sai ki gane bata da abinci, kina da abinci a gida a wani mata mubi ɗaya biyu uku ki bata. Yana daga cikin fikihun da aya yake nuna mana, tunda ya ce wa at'imul ba'is al faqir, a ciyar da wanda yake talaucinsa ya bayyana, wanda yake gashi a yanayinsa yana cikin matsi, sai a taimaka masa ta fuskar yadda za a tallafa rayuwarsa. Musamman irin wayannan lokuta da ake fama, kun ga lokuta ne wanda mutane ke fama ana wayyo Allah wayyo Allah. Abubuwa yanzu suna ta tashi, kayan masarufi na tashi, komai na tashi yanzu. Talaka abin da zai dan sa a baki na wato ainihin buɗe baki yana gagara, wani abin da zai yi sahur ya gagare shi. To a irin wannan yanayi mutane kamata su duka jibintan junansu ta fuskan taimako da kuma wato ainihin jin kai. Allah ta'ala ya ba mu daman yi. Wa at'imul ba'is al-faqir, a ciyar da wanda yake mai tsananin buƙata, wanda yake mai rauni, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa shine ce wanda talaucin ya nuna hatta a kayansa. An gane? Da wanda kuma zaki same shi talaucin kuma bai nuna ba, amma kuma yana tsananin buƙata. Wanda ba za ki iya gane, za ki gan shi a fuska kamar ya wadata, amma kuma da za ki je ki bincika yana cikin matsala. Su ma irin wa'annan an ma fi kwadaitarwa a taimaka musu sama da wanda talauci shi ya bayyana. Domin ai za ki ga akwai fakiri akwai miskini, to sai aka fi kwadaitarwa a ciyar da fakiri sama da wa miskini, duk da kasancewa miskini ya fi fakiri tsananin buƙata. Da amma shi wato ainihin fakiri a yanayin kayan da ya sa sai ki ɗauka kamar yana wadace ne, amma sai ki bibiya sai ki ga abin da zai ci a gidan shi ma babu, amma ba zai iya faɗa ba saboda ana ganin kamar yana da wadata. Shi kuma wannan da ake ganin shi kaya a yayyage gashi na a yanayinsa, to kowa za ki ga in ya ɗauko abin buƙata shi yake yiwa, har sai ya zo ya fi wa fakirin ma wadata da abin, saboda duk wanda ya tashi shi yake nufa, duk wanda ya tashi shi yake nufa. Shi kuma wancan ba wanda ma ya gane yana cikin matsala. Subhanallah. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, duk idan ya idar da sallah sai ga wani mutum ya tashi ya fita da sauri, baya tsayawa a yi zikiri da shi. Irin wani ana so ku riƙa fahimta. Sai manzo Allah ya lura da mutumin nan, wannan sahabin nashi baya tsayawa a yi zikiri da shi. Da an idar da sallah madadin ya tsaya da zikiri zai tashi ya fita. Wata rana annabi sai ya tsaya ya kula da shi, ana idar da sallah sai ya ga ya tashi zai fita, sai annabi ya ce kai dakata. Sai ya tsaya, sai annabi ya je ya same shi, ya ce me yasa baka tsayawa ka yi zikiri? In an tashi, in an idar da sallah sai ka tashi da sauri zaka fita. Kawai sai ya kalli manzo Allah sai ya girgiza kai, ya ce me ya faru ga yamin? Sai ce ya Rasulullahi ya haƙuri, ni ban so gaya maka ba, amma tun da ka matsa an gaya maka zan gaya ma. Sai ce me ya faru? Sai ce ya Rasulullahi, wannan kayan da ke jikina shine kayan da na mallaka ni da matana, yanzu sauri nake in na koma in cire in bata ta yi sallah. Shi yasa da zaran na idar da sallah zan koma gida in cire kayan sai in bata ta yi sallah a ciki. In ta idan lokacin sallah ya sake ta sake bani in saka ne ma in je yin sallah. Ba mu da shi ne ya Rasulullahi, ba mu da shi ne. Da haka ya Rasulullahi kaman uzuri. An ce sai da zaman zan Allah ya zubar da hawaye. To ala ayi hal kin ga irin wannan ba za su taba zuwa su faɗa ba, ba zai taba zuwa ya faɗa ba. To amma a bisa yanayi fa za ka iya gane cewa wane yana cikin matsala, yana cikin matsala. To amma mun yanzu rayuwar mu yadda ta zama shine a'a jira ma yake ka shiga matsala a ji daɗi, ko ba haka ba ne? Jira yake ka shiga matsala a ji daɗi. To rayuwa haka ta zama a yau. Madadin in ka shiga matsala a zo a taru, wacce ta haihu a zo a taru a matawa a rafa asiri ranar wa sunan, wacce za ta yi aure a zo a taru a rafa mata asiri ranar auren. A'a, wannan ba haka mutane suke ba. To wannan ba ɗabi'a musulunci ba ne. To wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya tsare mu. To sai yake cewa summa liyaqdu tafasahum, Sannan su kammala dukkan abin da ya shafi manasik na aikin hajjin ta fuskan yin saisaye da kuma fuskan yin abin da ya shafi aski da kuma yanke kumba a wannan lokaci, domin a cikin abin da suka je suka samo na wato ainihin datti a lokacin da suke aikin hajjin, sai su zo su karasa da yin saisaye, tunda ai ana yin saisaye a aikin hajji. Sannan kuma a zo a wato ainihin yanke kumba a lokacin aikin hajjin da kuma rage gashin baki a lokacin aikin hajji. Shi gashin baki ba a aske shi baki dai, sai dai a rage shi, kamar yadda Annabi ya faɗa, ya ce ku cika gemu sannan ku rage gashin bakin ku, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya ce wal yufu nuzurahum, sannan su cika abin da ya wajaba a kansu na abin da ya shafi alwashi na da'an Allah, tunda akwai wanda zai yi alwashi, duk abin da mutum ya yi alwashi to ya tabbatar da ya zartar da shi. Wal yufu nuzurahum. Alwashi kamar yadda kowa ya sani shine mutumin da zai yi ma Allah alwashin cewa zai ma Allah kaza. Sai dai akwai alwashin kala biyu. Akwai mutanen da za su ce, kamar wanda za ta ce in Allah ya kama mijin aure wallahi zan ma Allah alwashin azumi 5, zan ma Allah azumi 5. Wannan kin ga alwashi ne. Akwai kuma alwashin da haka kawai ba abin da ya samu, kawai zaki ce ni dai na yi kawai zan ma Allah kawai azumi 5, ko kuma zan yi azumi ko zan yi sadaka kawai don neman kusanci ga Allah. Nayi wannan alwashin in kuɗi na kaza ya fito, ko in wacce ta biya ni bashi na mai taurin bashi, in ta biya ni bashi na, to zan wato ainihin na yi alwashin zan fitar da naira 10,000 cikin 100,000 in ba da shi sadaka. To wannan alwashin shi aka fi so, ba wancan ba. Domin wannan da kika ce sai Allah ya bayyana miki mijin aure, ki yanzu ke ba za ki yi ba sai Allah ya miki. An gane? To kuma idan mutum ya wani alwashin ana so sai ya cika shi, dan ba a yi mawa Allah alwashi kuma a zo a ki cikawa. To wannan alwashin duka yana daga ciki suna.